Biyo bayan kalaman wasu jami'an hukumar lafiya ta Ghana cewa ɗaya daga cikin mutane huɗu a ƙasar na fama da matsala ta ido, wasu ma'aikatan gwamnati da kuma wata ƙungiya mai zaman kanta sun ɗauki nauyin yi wa dubban mutane masu fama da matsalar aikin ido a ƙasar. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton.
Gari ya waye, Abdulbasit mai fama da matsalar makanta na kan hanyarsa zuwa ziyarar amininsa Umar, shi ma makaho.
Wa alaikum salam talla. Obi ahwe.
Abdulbasit ya rasa idanunsa sakamakon jinkiri wajen ɗaukan mataki akan cutar ido da ya fama da ita yayin da yake makaranta, abin da ya yi sanadiyar ficewarsa sakandare zuwa makarantar makafi.
Glaucoma ne ya yi dalilin makan ucina. A lokacin da ya zo ina tare da 'yan wayena masu gani ne daga school. Tare muke zama muna koyon abu, wannan matsala ya zo. To a lokacin kuma da aka lura kamar ba za a iya a yi aiki ba, ya zama dole ne ka bari ka je school makafai 'yan wayenka ka je ka koyi abu. To wannan abu gaskiya ya dame ni ƙwarai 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 ƙwarai.
Rahotannin baya-bayan da hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ta fitar sun nuna cewa mutum ɗaya cikin huɗu ne ke fama da lalurar ido, abin da ke tasiri sosai wajen samar da ci gaba musamman ta fannin neman ilimi.
Abu mai cikas sosai shine impacting wanga lamarin ido kan yaro. Duk a yara a makaranta ko a ɗakin karatu ana cewa zuku ba zuku ba ne, ya san abu amma bai ganin abin da tican ke zana. Idan tica ko malami ya zana mai alif, shi yana ganin shi kamar bakwai ne. To in an zana test shi ga ya fail.
Shirin ɗaukan ɗawainiyar kiwon lafiyan jama'a da gwamnatin Ghana ta inganta ya yi taimako a sashen kiwon lafiya na ƙasar, ciki har da na masu fama da matsalan ido. Amma ƙalubale babba shine inshorar lafiya ɗin nan baya samar ma masu matsalan ido madubin ido.
Matsalar da ke nan kadan shine in batun ciwon ido an duba ka har lokacin da maybe gwamnati ya ce a'a, doctor ya ce a'a, bar a baka madubin ido. To wannan wurin nan ne health insurance zai doki nauyin ya saya madubin ido nan. Wannan dai kai da ke da matsalan idon, gwamnati ce, doctor ya ce a maka madubin ido, wannan ka doki nauyin bashin madubin ido.
A wani mataki na taimakawa masu lalurar, wasu kwararru a Ghana sun haɗa hannu da wata ƙungiya mai zaman kanta ta Ansarul Khairiyya wajen kula da lafiyan idanun dubban jama'a a ƙasar.
Muna yawan yin free eye screening wanda za a kira tsofaffi sai a zo a duba wanda ke da wani matsala a taimaka. To yanzu matsalar ma da muka gani, yara matasa da yawa ma yana ci musu tuwo a kwarya. Shine kaga yaro na fasali ana ga zuku ne, amma abin da ake wuyan bai gani ma balle ma ya fahimci abin da ake yi. So shi sai suka bar hankalin su ya ce wurin nan ce aka buga gangami dai kamar za a zo dai a yi. To Allah falillahi alhamdu mun duba mutane sama da kamar 3,000.
Burinsu a yanzu shine su ringa mai da hankali wajen kula da lafiyar idanun ƙananan yara a kowace shekara domin ganin wannan matsala ba ta hana su karatu ba. Hamza Adam, Taskar VOA, Kumasi, Ghana.